Kasanta, ka so shi ya isa zancen sani a barka. Hakikalin yau shi ne hakikalinta, shi ne gaban jiya, shi ne ya zo a nata. Batun sanin annabi gun sakar da barta, ka san ma'aiki ne Shehu ya sitirta. Ka je ka duba bayanan sa ka yi bita, ka gane shi ne ya zama abin fahimta. Ka ƙara komai a gidanka ya wadata, ina sai daga Shehu zai gajarta. Ba wanda sun sai dai wanda ya kusanta, ba wanda sai sha sai wanda ya kuruta. Cuta da zafin ƙaunar ka ya sananta, don rijiyar soyayyar kana shige ta. Wala ta fairar ƙaunar ka na gabanta, zafin wutar soyayya ya kona fata. Ka ce da sabon kamar na rabauta, abin da ke ƙarfi na akan gare ta. Wutar kiyayya ta ma'asana kashe ta, a rayuwa ta Allah muna ka saita. Ba za su don masu yaban kai kaɗaita, ko ba ta kama mazajen ka ka sake ta. Duk inda ta shiga ba wanda ke ganin ta, sai dai kawai ka ji ruhin ka a jikinta. Kafin ta neman ni ne nake bidarta, kafin ta zo guna na je gurinta, kafin ta kama na raɗi na shige ta. Ka san gida na ta fita ba a fahimta, ka kama gausi duk nasa ba kamar ta. Zance cikin hikima ne awon fahimta, ka mai rawa ne juyi maza da mata. Mun samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Na je da zancen bara ya siyata, mai ba da sunan mabiyansa ya wahalta. Da ginin kasanta yana ganinta, yawan gari bai sa a je a mota, a sanya kaya a jaka a sa cikinta. Da Shehu shi ne injin da ke cikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta. Da zan yi in gane Shehu can fahimta. Bayan karanta rubutun da ya rubuta, bayan milin tabbai ya yi na yi bita, bayan cikin sarawarin da ya gabata, shiru kawai ta kama maganar rufeta. Wallahi dan fairar Shehu ba ya sata, wallahi dan fairar Shehu ba ya sata, wallahi dan fairar Shehu ba ya sata. Wajen tuwa ya sai tanki ne ya barta, wajen tuwa ya sai tanki ne ya barta.